Har yau dai muna cikin bayani akan khalifan musulunci, Amirul Mu'minin Uthman bin Affan, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, inda muke bayani akan gagarumin aiki wanda ya ma addinin musulunci. Wannan aikin kuma shine tattara Alƙur'ani mai girma, wanda ba don wannan aikin da ya yi ba, da yanzu muna nan muna ta samun saɓani game da Alƙur'ani. Amma saboda aikin da Usmanu ya yi, yau an wayi gari a ko'ina duniya, a ko'ina faɗin duniya, ka buɗe baki ka karanta Alƙur'ani, to karatunmu iri ɗaya ne. Madalla da wannan aiki muhimmi kuma aiki mai daraja da mutum mai daraja Usmanu bin Affan ya gabatar a cikin musulunci. To an samu waɗanda suke aibanta shi da cewa lokacin rubuta Alƙur'anin an yi wani maguɗi, an caccanza wasu abubuwa na Alƙur'ani. Don haka har suna ganin wannan Alƙur'anin da ke ga hannunmu ba daidai yake ba. To irin waɗannan mutanen babu shakka suna ƙaryatawa ne ga abin da ya tabbatu a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki na cewa inna nahnu nazzalna zikira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lalle mu muka saukar da wannan Alƙur'ani a zikir. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Kuma lalle ne mu za mu kiyaye wannan Alƙur'anin, mu gare shi masu kiyayewa ne. Kun ga alƙawali ne Allah ya ɗauka ko? Shi ya saukar da Alƙur'ani kuma shi zai kiyaye shi. To wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa ya fi cika alƙawalin shi sama ga Allah? Akwai wanda ya fi Allah cika alƙawali? To gashi Allah ya ce wa inna lahu lahafizun. Ashe ku wannan ya nuna cewa Alƙur'ani an rubuta shi yadda Allah ya saukar da shi, babu wani abu da aka canza a cikin shi. A wani gurin ma Allah maɗaukakin sarki ya ce watan mat kalimatu rabbika.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
To gashi ana Allah maɗaukakin sarki na cewa la mubaddila li kalimatihi, ba wanda yake iya canjawa ga kalmomin Allah. Wannan laci nafiya tana korewa duk yanda ka so, duk yanda ka yi ƙoƙari, duk yanda ka samu mataimaka aka kama ma ba za ka iya canza Alƙur'ani ba. Don shi ne Yahudawan duniya shekaru ɗaruruwa suna so su canja wannan Alƙur'ani, amma kuma sun kasa, saboda la mubaddila li kalimatihi, ba wanda yake iya canzawa, ba mai canzawa li kalimatihi ga kalmomin Allah. Ƙur'ani yanda Allah ya saukar da shi haka zai ci gaba da wanzuwa har duniya ta ƙare. A wani gurin ma Allah maɗaukakin sarki yake cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Kun ga ana Allah maɗaukakin sarki ya siffanta Alƙur'ani da littafi wanda yake aziz, littafi buwayayye, wanda duk yanda ka kai ga ilimi Alƙur'ani ya buwaye ka.
Akwai ilimin jiya a cikin shi, sa'annan akwai ilimin yau, kuma ilimin gobe na nan da wani a cikin shi. In wata kimiyya kake takama da ita, Alƙur'ani ya riga ka. Duk abin da ka bincika, sai ka gama bincike kuma sai a zo a same shi cikin Alƙur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, barna ba ta shigo ma Alƙur'ani ta gaban shi, wala min khalfihi, haka ma ta bayan shi. Duk yanda ka so ka kawo wata barna a cikin Alƙur'ani, wallahi ba za ka iya ba. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Babu ta inda za ka iya hudo ma Alƙur'ani ka same shi wata ɓanna. Ashe kenan Ƙur'ani yana nan yadda yake ko? Aikin da Usmanu ya yi kurum shine ya hana wannan saɓanin na karatu. Saboda jiya na ba mu misalin manya-manyan sahabbai masana Alƙur'ani waɗanda Annabi ya buga mustam ya ce masana Alƙur'ani ne. Gashi ana karanta wasu ayoyi suna jin su ba yadda suka sani ba. To kun ga idan zamani ya ci gaba da tafiya ba a rubuce Ƙur'anin nan ba, za a samu matsala. Sannan idan zamani ya ci gaba da tafiya ba a rubuce wannan Alƙur'anin ba, za a waye gari maƙiya addinin Musulunci su hudo da wasu karance-karance na ɓarna su laƙanta ga bakunan musulmi, har a waye gari muna karatun Ƙur'ani daban-daban. Tun da gashi Usman yana cewa yanzu manzon Allah bai wuce shekaru 15 da barin duniya ba, amma gashi kuna karatun Ƙur'ani karatu daban-daban. Don haka yasa aka tattara Alƙur'ani, ya naɗa kwamiti, lajina ta manya-manyan makarantan Ƙur'ani, masana da marubuta masu tsoron Allah guda biyar suka zauna suka rubuta Alƙur'ani mai girma. Bayan an rubuta Alƙur'ani mai girma, sa'an nan yasa aka yi producing number of copies, wanda malamai sun yi saɓani game da adadin copies inda Usman ya sa aka yi. Kun ga ba irin wannan zamanin ba ne da yake akwai na'urori na gurza takardu ko? Kwafi ɗaya na Alƙur'ani idan an sa ka yi shi, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Ka rubuta shi tiryan tiryan lafiya lau, ba ƙaramin aiki ba ne. Haka malamai suka ce ikhtalafal ulama fi adadil masahib allati ba'atha biha Usmanu radiyallahu an ila al-amsar. Malamai sun yi saɓani game da adadi na copies inda Usman yasa aka rubuta aka aika wayannan copies ɗin zuwa ga manya-manyan biranen musulunci. Domin yana a Sahihul Bukhari hadisi na 4702 cewa Usmanu bayan ya sa an rubuta Alƙur'anin, arsala ila kulli ufuqin bi mushafin mimma nasaku, ya sa an aika ga kowane sansani, kowane ɓangare na duniyar musulmi, an aika musu kofi daga cikin kofi wanda waɗannan marubutan suka rubuta. Wa amara man siwahu wa amara bima siwahu min alqur'ani fi kulli sahifatin aw mushafin an yuhraqa. Sannan ya ce dukkanin wani kofi da ake da shi na Qur'ani cikin kowace takarda ce, haka ma cikin kowane irin littafi ne, ya ce a tattara shi a ƙona, a riƙa wannan kwafi ɗaya duniya ta yi aiki da shi. To shine malamai suka yi magana, shin kwafi nawa ne Usmanu ya sa aka rubuta? Ɓangaren malamai suka ce Usmanu ya sa an rubuta kwafi huɗu ne na Alƙur'ani. Usmanu ya sa an rubuta kwafi huɗu na Alƙur'ani, cewa annaha arba'atun masahib, cewa kwafi huɗu ne. Kwafi na farko aka aika shi garin Madina, kwafi na biyu kuma ƙasar Sham, kwafi na uku aka aika ƙasar Kufa, kwafi na huɗu aka aika ƙasar Basra. Manya-manyan biranen musulunci kenan na wannan lokacin. Alƙaulus sani, zance na biyu kuma wanda aka samu ga wasu malamai, Suka ce annaha khamsatu masahib, kwafi biyar ne na Ƙur'ani Usman yasa aka rubuta aka aika garuruwa. Al'arba'atu sabiqa, cewa waɗancan garuruwan guda huɗu da aka rubuta an aika mushaf al-madani da ashami da al-kufi da al-basri. Sa'annan sai suka ƙara da al-maki, cewa an aika kwafi guda Makka kenan. Wa huwa qawlu ibn Hajar, wa huwa qawlu ibn Hajar. Wannan shine zancen al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, qawlu ibn Hajar wa Suyuti wal Qastalani. Duka waɗannan malamai sun ce kwafi biyar ne. Alqawlu thalis, zance na uku, suka ce annaha sittatu masahib, kwafi shida ne. Al-khamsatu sabiqa, biyar ɗin da aka ambata, wal mushafil imam, da kuma mushaf na shi imam. Bancin an aika duk waɗannan garuruwan, shi ma an ba shi nashi kwafi wanda aka aje gidan imam. Wasu malamai suka ce a'a, annaha sab'atu masahib, kwafi bakwai yasa aka yi. Suka ce waɗancan biyar da aka ambata su ne kwafin da aka aje Madina, da kwafin ƙasar Sham, da kwafin Kufa, da kwafi na Basra, da wanda aka kai garin Makka. Sai suka ƙara suka ce da kuma wanda aka kai ƙasar Yemen da kuma ƙasar Bahrain. Wannan shine zancen Abu Hatim as-Sijistani da kuma Ibn Kathir. Wasu malamai suka ce a'a, kwafi takwas ne. Waɗannan bakwai da muka ambata da kuma ƙarin mushaf da shi aka ba aka aje ga hannun imam, wanda shine zance Imamu Shatibi da kuma Ibn al-Jazari. To a takaicen takaitawa da an rubuta copies copies na Alƙur'ani an aika garuruwa. To lokacin da aka yi wannan aikin sai zan fitintinu suka miƙe. Wasu suna ganin don me za a ce a ƙone copies copies da ke hannun mutane. Sannan aka samu masoya fitina waɗanda ke son su kawo wani sharri a cikin musulunci. Su ma suka miƙe suka ce don me za a ƙona kwafis ɗin da ke hannunsu, kuma a ƙona kwafis ɗin da ke hannun wasu sahabbai, alhalin sun kwafo waɗannan kwafis ne ga hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai magana mai kyau ita ce, babu sahabi ɗaya da ya kwafi ƙur'ani complete ga hannun Annabi. Kowannensu ya kwafo wani ɓangare ne, ba wanda yake da complete copy na Alƙur'ani. Abdullahi bin Mas'ud yana ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani. Annabi ya ce kuzul ƙur'ana min arba'in, ya fara min Ibn Mas'udin ko? A wata ruwayan a Al-Musnad na Imamu Ahmad, man sarrahu an yaqra al-Qur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati Ibn Ummi Abdin. Manzo Allah ya ce mai son ya karanta Qur'ani ɗanyen shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya karanta shi da karatu irin na Abdullahi dan Mas'ud. To Abdullahi dan Mas'ud a nashi Alqur'ani babu qul a'udhu birabbin nas, babu qul a'udhu birabbil falaq. Wanda ma na ji wani a nan ƙasar yana cewa don haka su sun gano ma qul a'udhu birabbin nas da qul a'udhu birabbil falaq ba ma Qur'ani ba ne, ƙare-ƙare ne da su Usmanu suka yi. Yana cikin wacce da aka yi ma Alƙur'ani ƙara waɗannan surorin guda biyu. To shi ɗan Mas'ud ba duk duka Ƙur'ani ya karanta ga hannun Annabi ba. Ya faɗi ya ce surori 70 da wani abu ya karanta ga hannun Annabi. Don haka kun ga kusan sura 40 da wani abu bai karance su ga hannun Annabi ba. Kun ga ba za a iya dogara ga nashi Ƙur'ani ba ko? Tunda akwai sauran ciko. Akwai lokacin da yake tare da Annabi aka saukar da wahayi ya rubuce, akwai sadda bainan. Wasu kuma sahabbai suna nan su kuma sun kwafe wannan abin wanda Abdullahi dan Mas'ud bainan. Akwai Mus'ab na Ubay, shi ma kanshi haka. Sa'an nan akwai wata matsala wadda Ake samu ga kwafis na Alƙur'ani waɗanda suke mutafarriƙa hannun mutane daban-daban. Wani kwafi cikin shi akwai tafsiri, akwai tafsiri ciki, manzon Allah ya tafsiri, sai sahabin ya game da gundarin nassin Ƙur'ani da tafsirin da manzon Allah ya ma'aya sai ya rubuce, har ya wayi gari yana zaton cewa wannan tafsirin shi ma Ƙur'ani ne. Misali, Ummul Mu'minina Aisha, a aya nan da take cikin Suratul Baqara inda Allah madaukakin sarki ke cewa hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Ita a nata mushafi, rubutun da ta yi, kofin da ke ga hannunta, da ta tashi sai ta rubuta hafizu ala salawati, ku kiyaye akan salloli, wasu salatil wusta, da sallah mafificiya, wasu salatil asri, da kuma sallar la'asar, wa qumu lillahi qanitin. Yaza akwai ziyadar wasu salatil asri. Kun ga tafsiri ne annabi yayi. Annabi na karantarwa hafizu ala salawati, ku kiyaye akan salloli, wasu salatil wusta, da kuma sallah wadda take mafificiya. Wacce ce sallah mafificiya? Annabi ya fasara wa hiya salatul asr, ita ce sallar la'asar. Sai Ummul Mu'minin Aisha ta rubuce hadda wasu salatul asr din. Da kwamiti ya zo aka zauna, duk kwafis ɗin ayar nan inda duk aka samu su ga hannun sahabbai, tsakanin waɗanda ke karantawa da bakinsu da waɗanda suke rubuce, babu inda yake da wannan ziyadar ta wasu salatul asri. Ta nan aka tabbatar da cewa wannan ba ƙur'ani ba ne, da ƙur'ani ne da annabi ya karantar da sauran sahabbai, amma an karantar da kowa babu wasu salatul asri. Wannan ziyada tafsiri ne, shine ta rubuce. Da haka irin wannan ziyadar Usmanu yakan sa ya kasance a jaye ta domin ba ta cikin ƙur'ani. Haka ma akwai ayoyi waɗanda suke mansukhai, waɗanda wasu sahabbai suna karanta su, suna ɗaukar cewa ƙur'ani suke karantawa, alhalin kuma ayoyin an shahe su. Da ilimi na shahe su ya zo musu, tabbas da sun aje waɗannan ayoyin sun daina karanta su. Wanda sai mun ɗan ɗauki wani ɗan abu ƙalilan cikin matsala ta nasakhi, shi zai ba mu haske domin mu ƙara gane abin da nake son in fitar muna a nan. Akwai matsala ta nasakhi, a shafe wata aya da wata aya cikin Alƙur'ani. Shafewar kuma nau'i daban-daban ce. To amma bari mu koma mu ji asalin shafewar. Shin ƙirƙirwa ne malamai kawai suka yi suka ce ana shafe aya Alƙur'ani, ko a'a Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi da kanshi? Idan muka ɗauki aya ta 106 a Suratul Bakara, Allah Maɗaukakin sarki na cewa ma nansakh min ayatin.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin, ya ce babu wata aya wadda muke shafewa. Annashu ba sai mun cinye lokaci wajen wani bayanin larabci me ake nufi da nashu ba, domin yana da ma'anoni daban-daban a cikin larabci. Mu tafi direct saboda ba shine topic ɗinmu ba. Nan shine a shafe wata aya, wanda zan yi bayanin nau'in shafi wadda muke da su a cikin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ce ba mu shafe wata aya au nunsiha, ko kuma mu mantar da ita. Wata ƙira'an kuma aka ce nunsiha ko kuma mu yalwata hukuncin da ke cikin wannan ayar. Akwai ayar da ake yalwata hukuncin da ke cikinta. Misali, a garin Makka dukkanin ayoyin da aka saukar An saukar musulmi su yi ta hankuri duk cutarwar da ake musu, kada su ɗauki makami su yi jihadi. Da aka dawo garin Madina, musulmi suka samu daula, sa'annan suka yi ƙarfi, suna da isassun makamai. Sai aka ce to daga yau idan an yaƙe ku kurama. Kun ga wancan hukuncin ba shafe shi aka yi ba na Makka, a'a, ƙara mai yalwa aka yi, ƙara mai faɗi aka yi. Can da duk yanda kafirai suka cutar da ku sai dai ku yi haƙuri, ba ku da magani sai haƙuri. To sai aka ƙara ma hukuncin faɗi da hikima, cewa sadda ba ku da ƙarfi ku yi haƙuri, in kun yi ƙarfi kuma kun ga kuna da isassun makamai to ku tashi ku kare kanku. Kaga a nan nasa'u aka yi, ƙara ma hukuncin faɗi aka yi, an ƙara ma hukunci yalwa, kuma an ƙara mishi hikima. To akwai lokacin da ake shafe hukuncin ko kuma a mantar da aya ga baki ɗaya. Muna da hadisi, duk da yake malamai suna kallon hadisi a matsayin mursali, wanda wani sahabi ya tashi cikin dare yana son ya karanta wata sura, ya miƙe yayye cikin sallah ya karanta ta ya kasa, ya manta. Kun ga an mantar da shi ko? Gari ya waye sai ya samu ɗan uwan shi, wani da Allah tuno mini da suran nan wadda ake cewa kaza. Shi ma yayyayi ya tuna ya kasa tunawa. Sai ce mu je wajen wani ya fi mu hadda. Aka je aka tarar da shi, shi ma yayyayi ya kasa. Sahabai suka taru suka yi suka yi suka kasa. Sai suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, suran nan kaza fa ta dan kwanta muna, muna so a tuna muna. Wane tun jiya ma da daddare yayyayi ya karanta ta cikin sallah ya manta. Sai manzo Allah ya ce ai tana cikin surorin da Allah ya shafe karatunsa cikin kwakwalen mutanen duniya gaba ɗaya jiya da dare. An mantar da kowa surar. Allah ya kawo sura an karanta ta iya lokacin da yake so a karanta ta, da lokacin ya wuce kuma sai ya mantar da kowa ita. Kuma wannan Ƙur'ani ya tabbatar da shi. Allah madaukakin sarki ya ce sanu ƙuri'uka.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Allah madaukakin sarki ya ce sanu ƙuri'uka, da sannu za mu karantar da kai. Falatansa, in mun karantar da kai ko ba za ka manta ba. Allah yana da tsari wanda in ya karantar da kai abu ba za ka manta ba. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta, shi kan za ka manta shi. Imamu Mujahid ya ce illa ma sha Allahu shi ne abin nan da aka saukan ma annabi, daga baya sai Allah ya ɗauke karatun kowa ya manta, har annabi har kowa ba mai iya tuna shi. Kuma haka Allah ya tsara abinai, yana kuma da hikimomi na yin haka ɗin. Ba ya yi haka ba ne kawai batilan, akwai hikimomi masu yawa. So kun ga aunun siha ko muka mantar da mutane wannan ɓangaren na Alƙur'ani, to na ati bi khairin minha, kowace aya ce muka yi ma haka to za mu zo da wadda an mafi alkhairi bisa gare ta. Duk ayar da Allah ya shafe hukuncinta ko kuma ya mantar da annabi ita da sahabbai, to Allah ba zai bar abi a haka ba, zai zo da wanda yake mafi alkhairi bisa ga garita. Aw misliha, ko kuma Allah madaukakin sarki ya zo da kwatankwacinta. Kun ga akwai nasku cikin Qur'ani kenan ko? Haka ma in mun ka koma suratul Nahl, Allah madaukakin sarki na cewa wa iza baddalna ayatan makana ayatin.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Qul nazzalahu.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Kaga ita ma wannan ayar ta suratul Nahl tana nuna cewa Allah yana canza wata aya da wata aya ko? Wa iza baddalna ayatan makana ayatin, idan muka kurkura wata aya a bagiren wata aya. Wallahu a'lamu bima yunazzilu, Allah shi yake da ilimi ga abin da yake saukarwa, ya sani ba wai cikin rashin sani ba ne. Qalu, sai su waɗanda ba su yi imani ba su riƙa cewa inna ma anta muftari, kai annabi mai ƙirƙirar ƙur'ani ne, ƙur'anin ma ƙirƙiro shi aka yi. Allah ce bal aksaruhum la ya'lamun, ya ce a'a, yawa yawan su la ya'lamuna, ba su da ilimi ne. An fahimta? So an za mu ga cewa ƙur'ani ya tabbatar da akwai nasahi, wanda har wasu malamai ma suka yi ta nasu ijtihadi, suka ce duk sadda aka shafe wata aya dole sai an kawo ta aya ko? Suka ce akwai surori na Alƙur'ani waɗanda suna ƙunshe da nasihu da kuma mansuhu cikinsu, ayar da aka shafe da wadda ta zo ta shafe su. Da can ga aya ana karanta ta ana hukunci da ita, yanzu sai a jaye wannan hukuncin a kawo wani. Suka ce cikin sura ɗaya Allah ya canza hukunci, an samu surori 43 masu ɗauke da haka. Sannan akwai surorin da suna ƙunshe da nasikh amma ba su da mansukh. Afuwan, akwai surori waɗanda ba su da nasikh ba su da mansukh cikinsu, babu nasikh ko babu mansukh cikinsu, su ne surori 43. Akwai surorin da suna ƙunshe da nasikhu da mansukh, suka ce suna sura 25. Sannan akwai surorin da nasikhu gare su babu mansukh, nasikhu faqat, surori 6 ne. Sannan akwai surorin da suke da mansukh, su kuma guda 40 ne, in ka tara su su ne sura 114. To nasu ijtihadi kenan. To nan abin da muke son mu tafi a kai ne, wanda muke son mu fahimta, wannan nasku ɗin kala-kala ne. Akwai sura ko kuma aya wadda ake nasahin tilawarta da hukuncinta gaba ɗaya. Allah ya shafe tilawarta ya zamanta da ƙur'ani ne, amma kuma sai Allah ya ce ya shafe shi yanzu ba ƙur'ani ba ne, kuma hukuncin shi ma an shahe shi. Sai ka ga in ka duba cikin ƙur'ani ba ka gane shi. Muna da hadisi a Sahihu Muslim, hadisi na 1452, daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Aisha ta ce, kana fi ma unzila min alquran, ya zamo cikin abin da aka saukar a cikin Alqur'ani. Ta ce ashiru rada'atin ma'alumatin, shayarwa guda 10 waɗanda suke sanannu. Tana magana ne akan shayarwa wadda ke haramta mace ga namiji, ya zamanta aure ya haramta tsakaninsu, ta zama uwa ta shayarwa gare shi. Idan ɗa ya sha nonon mace har sau 10, sha 10, to wannan mace ta zama uwa gare. Ɗan da ta haifa ya zama ƙane ko kuma wa gare. Za ka bai aurenta, bai auren abin da ta haifa, bai auren kuma abin da ta taɓa shayarwa. Ta zama uwa gare shi, tana da hukuncin uwa gare shi. To da can cikin Ƙur'ani akwai aya wadda ta zo da cewa idan mace ta shayar da ɗa sau 10, to ɗan ya haramta gare ta. Yanzu in ka karanta akwai shi? To kana fi ma unzila min alqur'ani ashru rada'atin ma'lumatin.
Yuharrimna, cewa waɗannan sha guda 10 ɗin suna haramtar da mace ga namiji. Summa nusikhina bi khamsin, sa'annan sai aka shafe su da 15. Daga baya sai aka canza wannan hukuncin, sai aka ce da ma ka sha sau 5, ka sha nonon mace sau 5, shikenan ta zama uwa gare ka. Fatawaffa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya yi wafati, wa hiya fi ma yuqra'u min alqur'ani, bayani na shayarwar nan biyar yana cikin abin da ake karanta na alqur'ani. Manzo Allah ya yi wafati, wasu in sun tashi sallah sai su karanta aya inda ake cewa in mace ta shayar da ɗa sau 5 shikenan ya zama ɗa, hukuncin ɗan da ta haifa gare ta. Har manzo Allah ya bar duniya wasu na karantawa ba su sa an shafe ba. Imamun Nawawi a juz'i na 10 shafi na 282 na sharhin Muslim ya zo da bayani mai ma'ana. Ya ce wannan ya faru ne saboda har kusan wucewar manzon Allah, har ƙarshen rayuwar shi ana karanta ayan nan mai bayani akan sha tsutsa guda 10. Ƙarshen rayuwar shi sai aka janye wannan aya, sai aka kawo mai 5. Mai 5 ɗin ma sai aka janye ta ita ma, sai aka daina karanta ta. Hukuncin tana na, amma kuma an daina karanta ta. Ya ce su kuma wasu mutane ba su sani ba, sai suka riƙa ɗaukar hukuncin na nan, suka riƙa karanta wannan ayar, sai da Usmanu ya zo ya same ta cikin takardunsu. Makarantan ƙur'anin annabi sun taru, suka duba suka ce ai wannan ayar an shafe karatunta, don haka aka kama aka ƙuna. Wanda aka ƙona masa ya ce ai annabi ya karantar da ni. To annabi ya karantar da shi, kuma annabi ya karantar da an shafe aiki da ita, an shafe karanta ta cikin ƙur'ani. An gane wannan? Annabi ya karantar da wannan ayar, yanzu an cire ta cikin ƙur'ani, Allah ya yi deleting ɗinta cikin ƙur'ani, yanzu babu ta. Haka ma akwai abin da an shahe karatu ne, hukunci ne nana, amma kuma an shahe karatu ne. Akwai kuma abin da an shahe hukunci ne kuma karatu ne nan. Bari mu je a gurguje saboda ƙarancin lokaci. Muna da hadisin Ubayy bin Ka'ab akan babin misali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ubayy bin Ka'ab shine manzo Allah ke cewa wa aqra'uhum Ubayy, ko ya fi kowa iya karatun Qur'ani cikin al'ummar annabi. Sannan annabi ya ce khuzul qur'ana min arba'in min ibn mas'udin wa ubayyin, shi annabi ko? To Ubayy ya ce suratul ahzabi wannan da muke gani cikin Qur'ani, ya ce can da sadda aka saukar da ita tsawo ke gare ta. Yace la ta'adilu suratul baqara, ya ce ta yi tsawon suratul baqara. Yace ko mun zamo cikinta muna karanta wata aya wadda ake kira ayatul rajami, aya ta jefe mazinaci. Tunda yanzu in ka duba Qur'ani da farko har ƙarshen shi, da bango har bango, babu aya da ta ce a jefe mazinaci ko? Ayar da kawai ta zo mazinaci da mazinaciya a musu bulala.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
To kun ga Allah madaukakin sarki ya ce azzaniyatu mazinaciya, wazani da shi mazinaci, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, cewa ku yi ma kowanne ɗaya daga cikin su bulala 100. Akwai bayanin jifa? To can da an saukar da aya ta cewa a jefe mazinaci da mazinaciya idan sun yi aure. Ya ce ko mun kasance muna karanta wannan ayar. Shi na tabi inda ya rawaito wannan hadisin gare shi, ya ce ma ayatul rajim, ya ce wace aya ce kuma ake kira aya ta jifa? Ƙala ya ce iza zana shaykhu wa shaykhatu farjumuhuma albattat nikalan min Allahi wallahu azizun hakim. Da akwai wannan aya cikin Alƙur'ani, yanzu ku in ka duba Ƙur'ani kab baka ganinta.
Cewa iza zana shaykhu, idan mai aure yayi zina, wa shaykhatu, da ita ma mace mai aure, farjumuhuma albattata, ku jefe su gaba ɗai, ku jefe su sai sun mutu. Nikalan min Allah, wannan punishment ne daga Allah. Wallahu azizun Hakim. To kaga ga ayar da akwai ta. Sannan suratul ahzabi, wanda yanzu bata wuce aya 79 ba ko? Da ta kai tsawon suratul baqara, aya 200 da wani abu. Amma sai aka waye gari Allah ya shafe karatunta, wanda duk ya zo da ya kai ayan nan 79 yayi ya karanta wata aya ta gaba bai iyawa. Annabi ya ce to baki inda Allah ke son mu karanta kenan, saura kuma Allah ya ɗauki ilimi ne. To abinda ɗai ya rage musu wanda suke iya karantawa cikin abinda Allah ya ɗauke shine wannan ayat ta iza zana shaykhu wa shaykhatu farjumuhuma albattat, ita kadai ce. So wasu lokacin da Usmanu ya zo ya same su da wannan ayar, karanta ta suke yi. Don haka aka duba aka ce to ai wannan ayar an shafe ta, don haka a ƙona. Ashe Usmanu na laifi dai ya ƙona waɗannan? Idan an bar su kun ga za a samu fitina mai yawa, tare da cewa annabi da kai ne ya ce a cire su, ba su cikin alkur'ani. Ka duba sunan annasa'i al-kubra, ba al-mujtaba ba, hadisi na 7150, sahihu Ibn Hibban hadisi na 4429, al-mustadrak ala sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi hadisi na 8068, sannan da sunan al-kubra na Imam al-Baihaqi hadisi na 17385, da Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani hadisi na 4352. Haka zalika ba wannan kadai ba, wani sahabi da ake kira Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu je ga ruwayar Abu Umama bin Sahal, Abu Umama bin Sahal, wanda ya ce goggo ne, ko mu ce inna ta khala, ko ƙaunar uwa ko kuma yar uwa. Ƙalat, ta ce a ƙara'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayatar rajim. Ta ce manzon Allah ya karantar da mu aya ta jifa. Ta ce lalle manzon Allah ya taɓa karantar da mu ta shafe ta aka yi. A shehu wa shekatu farjumuhuma albattata, har zuwa ƙarshen ayar. An fahimci wannan? Kun ga ashe akwai ayoyin Ƙur'ani waɗanda shafe su aka yi, an shafe karatunsu. To Usmanu yasa aka tara dukkan irin waɗannan aka ƙoƙona su. Abu Waqid Al-Laisi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu labari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo idan aka yi mishi wahayi, ya ce a tainahu, ya ce za mu zo mishi. Idan mun zo mishi sai ya sanar da mu mimma uhiya ilaihi, daga abin da aka yi mishi wahayi. Ƙala, ya ce faji'tu zata yaumin, wata rana sai na zo ma Annabi. Faƙala, sai Annabi ya ce inna Allaha ya ƙulu, lalle Allah Maɗaukakin sarki yana cewa. Sai Annabi ya karanta musu wata aya wadda yanzu baka da ita cikin ƙur'aninka. Wannan ayar kuma ita ce inna anzalnal mala li iqamati salati wa ita'iz zakati walau anna libni adama wadiyan la ahabba an yakuna ilayhi thani walau kana lahu thani la ahabba an yakuna ilayhi masalis wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab wa yatubu Allahu ala man taba. Kaga baka taba ji wannan ayar ba. To Usman ya samu irin wannan ayar rubuce ga hannun wasu suna ta karantawa cikin sallah, yasa aka amshi aka ƙona. Ai wannan ayar an shafi ta, manzon Allah ya ce a daina karatunta, Allah ya cire ta daga cikin Alƙur'ani. An fahimci wannan? Inna anzalnal mala, Allah ya ce lalle mun saukar da dukiya, li iqamati salati, don a tsaye da sallah, wa ita'i zakati, kuma a bada zakka.
Ba za a yi tashar huliyar duniya ba. Walau anna libni adama wadiyan, kuma da ɗan adam yana da wani rafi, rafi wanda yake cike da dukiya, ila cike da zinari ko cike da dala, la ahabba an yakuna ilaihi sani, to da ya so a ce yanzu ga na biyu. Haka ɗan adam yake, da za ka cika mai faɗin Sakkwato da dala, suna cika ya koma ya zauna ya nisa, zai ce inda ma na sake samun yawansu. Walau kana lahu sani, da za a ba shi biyu ɗin a cika mai girman Sakkwato da daloli bandur bandur, la ahabba an yakuna ilaihi salis, da ya so a haɗa mai na uku tare da biyu ɗin nan. Shi haka ɗan adam yake. Kun taɓa ganin wanda ya ƙoshi da neman kuɗi? Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi duniya ya fi ka kwaɗan kuɗi kai da kake talaka. Wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab. Babu abin da ke cika cikin ɗan adam sai ƙasa. Ƙasa ɗaya ka cika cikin ɗan adam. Wa yatubu Allahu ala man taba, kuma Allah yana karɓar tuba ga duk wanda ya tuba. Da wannan aya Qur'ani ce, sai aka cire ta. Annabi ya ce a daina karatunta, ta zama hadisi yanzu, ta tashi da zama Qur'ani. To duka ire-iren waɗannan ne Usmanu ya sa aka kukkuna. An fahimci wannan? A samu mutum yana karanta Qur'ani saɓani yadda annabi ya karantar da duk sauran al'umma. Bai yiwa annabi ya karantar da kai naka Qur'ani kai ɗai iri ɗaya ko? Sannan ya karantar da duniya wani nau'i na daban. Wani ma zai je wajen kwafi ya yi kuskure, ya kwafe ba daidai ba. Idan an zo sai a ce ƙira'ati shazza. Annabi bai karantar da kai kai ɗaya ya karantar da saura, baka kwafe daidai ba. An fahimci wannan? Ire-iren waɗannan kuma sai a ce ai wannan aya ce mansuhiya, an shafe ta. Akwai waɗanda ma an mantar da kowa su, babu wanda ke iya kawo su. In za a baka komai na dukiyar duniya, a baka jin daɗin duniya ko na iri, a ce ka karanto su, baka iyawa, saboda Allah ya riga ya shafe karatunsu, suna ciki illa ma sha Allahu, innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 21399. Imamu Tabarani a Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 3300 da hadisi na 3301, da dai sauran littattafai inda hadisin ya zo, kamar littafin Sunan Al-Kubra na Imamul Baihaqi, hadisi na 10277. Haka ma Ubayy bin Ka'ab, ƙarin misali, yana ba mu labari, ya ce ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min, inna Allah amarani an aqra'a alaikal qur'ana. Manzon Allah ya ce ma Ubayyu, ya kai Ubayyu, natsu, Allah ya ce in karanta ma Qur'ani ka saurara, ya kai Ubayyu. Yanzu manzon Allah zai karanta wa Ubayyu na saurari. Faqara'a, sai manzon Allah ya karanta, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin. Mun san ko wace sura ce ko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Ubay ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mishi wannan suran har ƙarshe, to kuma ba nan kaɗai suran ta tsaya ba, asalin yadda aka saukar da ita. Bayan ya kai ƙarshenta sai ya ci gaba ya ce lau anna ibna adama sa'ala wadiyan, lau annabna adama sa'ala wadiyan, da ɗan adam zai roƙi a bashi rafi min malin na dukiya, fa'utsiyahu a bashi shi, to sa'ala saniyan, da zai roƙi na biyu. Wa in sa'ala saniyan, in an ya roƙi na biyu ɗin ma fa'utsiyahu aka bashi, sa'ala salisan zai roƙi na uku. Wala yamla'u jawfabna adama illa turab, ba abin da ke cika cikin ɗan adam sai turɗa. In an sa shi cikin kabari ai kaga an ƙare. Wa yatubu Allahu ala man taba, ya ci gaba dai har ya kai ƙarshe. Da wannan suran ta fi haka tsawo, sai manzon Allah ya tsayar da ita daidai inda yau ƙur'anin mu ya tsaya, ya ce duka saura abin da ya hau sama an shafe shi. Da haka Usmanu in ka kawo ƙur'ani ya duba ya ce to ai wannan an shafe. Wane ne shaidu? Ga sahabban Annabi Muhammad nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, 15. Sahabbai tari tari su ce wallahi manzon Allah ya faɗa mana an shafe. Kun ga a haka magana ta ƙare ko? Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari shi ma ya ba da irin wannan ayar. Yace nazala suratun Nahawa Bara'a, wata sura ta sauka wadda a kwatankwacin suratul Bara'a. Sun marufi a sa'an sai aka ɗauke ilimi na karatu wannan surat. Kowa ya manta wannan surar kwata-kwata, ba wanda yake iya tunawa. Yace wa hufiza minha, sai aka ɗan kiyaye kawai abin da ya rage ma mutane na wannan suran wata aya ɗaya ce cikin surar. Wannan ayar kuma ita ce inna Allaha sayu'ayyidu hadha ad-din bi aqwamin la khalaqa lahum walau anna libni adama wadiyayn min malin latamanna wadiyan salisan wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab wa yatubu Allahu ala man taba. Wannan ayar kaɗai ta rage, kuma suran ta yi tsawon suratul Tauba. Bara'atu, mu duba mu gani. So irin haka ne Usman ya sadu aka kakkamta ire-iren waɗannan aka ƙona. Wasu ƙira'o'in ma ya sa duka aka kama aka ƙona. Allah Maɗaukakin sarki dama ya yi alƙawali annabi ya daina gaggawa karatun ƙur'ani ko? Zai kiyaye wannan alƙur'anin.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Allah Maɗaukakin sarki dama ya ɗaukan ma annabi alƙawali, ka daina gaggawa ya kai annabi. Lokacin da mala'ika Jibril ke karanta alƙur'ani yana karantar da annabi domin ya saurin hadda cewa shi ma annabi yana karantawa, yana motsa harshen shi, sai Allah ya ce a la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi.
Kada ka riƙa mummotsa harshen ka ga Alƙur'ani domin ka yi gaggawa haddace shi. Ya ce ai inna alaina jam'ahu wa ƙur'ana, tattara ƙur'ani namu ne, ka bari mun san yadda za mu yi. Da Allah maɗaukin sarki ya tashi, sai tashin farko ya tattara ƙur'anin cikin ƙirjin annabi, annabi ya haddace. Ya tattara cikin ƙirjin sahabbai da dama suka haddace. To da aka tashi jam'in ma na gabaki ɗaya ɗungurungun, sai Allah ya sa Usmanu ya tattara ƙur'anin guri guda, aka rubuce shi, aka raba ga dauloli a birane na musulunci ko ina. Wannan jam'in aikin Allah ne, Allah ya yi shi ta hanyar Usmanu. Sannan malamai sun faɗa mana sahabbai dukkanin su adalai ne. As-sahabatu kulluhum udulun. Yana cikin littafin musulunci ya fi littafi 100. As-sahabatu kulluhum udulun. Ya za mu tuhumci sahabbai da canza alƙur'ani in dai mu mutanen kirki ne? Bai kamata a ce muna tuhumar sahabbai da wani abu ba. Mutanen banza waɗanda suke maƙiya musulunci su aka sani da tuhumar sahabbai. Kuma tun sahabban na da rai sun yi ta wannan aikin, kuma tunaninsu ta amfani da wannan aikin nasu za su rusa musulunci. Wa ya aballahu illa an yutimma Nura.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Kun ga ba Usman bin Affan ɗaya suka soka ba ai. Sun soki irin su Abu Huraira. Suka matsa Abu Huraira, suka ce hadisan ƙarya yake ƙirƙirowa. Suka ce Abu Huraira maƙaryaci ne. Har wata rana Abu Huraira ya fito cikin ɓacin rai, ya ce innan nasa kanu ya na aksara Abu Huraira. Mutane suna cewa Abu Huraira ya yawaita ruwaito hadisai. Ya ce wa'in ne kuntu alzamu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bi shab'i batani. Ya ce ni ko wallahi abin da yasa nake da hadisai da yawa saboda na lizimci annabi da zarar na cika cikina. Ban sana'ar komai, ban zuwa kasuwa, ban zuwa ko'ina, tun ran da na musulunta ina tare da annabi. Abu Huraira ya shekara 4 tare da annabi. Waɗannan shekarun 4 da ya yi tare da annabi, kullun hadisai ke karɓa ga hannun annabi. To mu ɗauka yadda su Ibn al-Jauzi suka faɗi, ya rawaita hadisi 5374 ko? Shi ne fi kowa ruwayar sahabbai. To idan muka lalaba 5,374 bitta karare ne. Idan ana maimaita hadisi ne, hadisi ɗaya in ya karantar, in ɗalibai 10 suka je suka karantar da shi guri 10, sai a ce hadisi 10. Hadisi ɗaya ne sai ka karantar da shi, ɗalibi 10 sai su je su karantar da shi, sai a kira shi hadisi 10. Idan an ɗebe takararin da muka yi wannan aikin, sai muka ga hadisi 475 ne. Hadisi 475. Waɗannan hadisin 475, idan za ka raba su ga yawan kwanakin da Abu Huraira ya tare da annabi, kwana 460 da ya tare da annabi, zai zama kullum hadisi ɗaya yake haddacewa ga annabi. Shin ya yawaita? Hadisi ɗaya kullum ya haddace ga hannun annabi, ya yawaita? Sannan idan za ka dibi yadda yake karantarwa, kwana 10 duka hadisi ɗaya yake karantarwa, ya yawaita? Cikin kwana 10 duk hadisi ɗaya. Sannan ko kai ba ka iya haddace hadisi ɗaya kullum safe? Sannan waɗannan hadisan, cikin hadisi 475, hadisi 433 an samu wasu sahabbai da suka ɗaga hannu suka ce wallahi ba kai kaɗai ka jiya ba Abu Huraira, mu ma mun ji annabi ya faɗi su. Don haka duka duka hadisin da Abu Huraira ya kawo daga annabi wanda shi kaɗai ya ji shi ga annabi, kowa bai ji shi ba, hadisi 42 ne.
In ƙarya zai yi cikin 42 ɗin nan na zai ƙarya. Hadisi 42 ne. Ko ba mamaki zuwa baɗi mu rubuce su hadisan 42 mu zo da sunan. Araba a ba kowa ya gansu. Hadisan da Abu Hurairah ya kaɗaitu da ruwaituwa daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kwana 10 hadisi ɗaya yake karantarwa. Yanzu ko kai cikin kullun safe sai ka karantar da hadisi 10 ma. To shi kullun hadisi kwana 10 duk hadisi ɗaya yake karantarwa. Babu lokaci balle mu fitar da mathematics na Abu Huraira. Ka ji duka ƙaryar da ake mishi. Suka ce ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shariba ahadukum, idza waqa'a zubabu fi sharabi ahadukum falyagmishu summa liyanzi'uhu. Idan kuje ya fada, kuda suka fada cikin abin shan ɗayan ku ya nutsar da shi ko? Suka ce ƙarya ce, yunwa ce ta kama shi, aka kawo mai abinci, ya ga cewa dai kwaɗai ya ishe shi, ga yunwa bai iya barin abincin, sai ya ƙirƙiro hadisin. To sai ga Abu Sa'id al-Khudri ya ce wallahi shi ma ya ji annabi ya faɗi haka. Sa'annan Anas bin Malik shi ma ya ce wallahi ya ji annabi ya faɗi haka. Kaga ba shi kaɗai ba ne. In ƙaryatawa ne sai a haɗa su su ma su samu magani da cuta cikinsu. Cikin abu ɗaya a samu magani a samu cuta. To faɗin duniya gaba ɗaya babu halittar da babu cuta cikinta babu magani. Kai kanka ɗan adam akwai cuta cikinka kuma akwai magani. Duk wata halitta ta duniya akwai cuta akwai magani cikinta. Don haka sai ka ce me? Sa'an nan Allah ya yi zuma, ko ba ya yi zuma ba? Wannan ƙudan na zuma ya yi dahi venom ga jikinsu, dahi wanda in ta cije ka za ka sani. Sannan kuma ya yi zuma wadda in ka sha kuma ka ji zaƙi. Cikin halitta ɗaya. Wannan venom ɗin dahi ne, cuta ne. Wannan zuma kuma magani ce. Cikin ƙwara halitta ɗaya. A bari dai saboda lokaci. Zuwa gobe duka sai mu ɗauki waɗannan mu fitar, ka gano cewa sahabbai adalai ne, ba su yi ma annabi ƙarya. Duk wani abu da ake so a soke wani sahabi da shi, wallahi rashin ƙauna Allah ne, rashin tsoron Allah ne da ƙauna annabi, shi yasa ake musu haka. Amma duk mai tsoron Allah kuma duk mai son annabi bai iya buɗe baki ya soki sahabbai. Sun wuce suka. Kuma duk wata kalma wadda za ka ɗauko mun bi ta kanta mun karanta mun gani, malamai sun bi sun gani. Da karatun ne ake ta wannan ɓangaren a ce shine za a shimfiɗa, da za mu shimfiɗa ma mutane za su gani. Duk wani abu da ake bugun gaba da shi da alfahari da shi wanda ake son a tozarta wani sahabi da shi, wallahi muna da maganin shi. In an karanto muna da martanin da muke iya mayarwa, mu buɗe abin kowa ya gani tiryan tiryan ga fili. Sahabban nan sun wuce a zage su, sun wuce a soke su, mutanen kirki ne. As-sahabatu kulluhum udulun, adilai ne. Akwai wani sahabi wanda suke laƙewa kai ne, wanda gobe zan ba da misali game da shi insha Allahu ta'ala, da sauran dukkanin abin da suke sukan musulunci, suke sukar Usmanu da shi, duka za mu hitar da shi gobe da yadda Allah mutane za su gani. Don haka ‘yan uwa musulmi, sahaba annabi mutanen kirki ne. Aikin da Usmanu ya yi na tattara Alƙur'ani aiki ne mai kyau. Challenges inda ya samu ga hannun wasu sahabbai, shi yake a bisa gaskiya, su kuma suna bisa ga kuskure. Musamman Abdullahi bin Mas'ud, zan ba da misali da shi gobe insha Allahu ta'ala. Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.